Saduwa wato a wannan bidiyo wato na PiChain Mall. Akwai babban wato bari da abubuwa da suka fara canzawa tun daga yanzu a PiChain Mall. Wato kar ku manta dai, ni ne naku Yunusa Oto na kawo mana wato wannan bidiyo na farin ciki na PiChain Mall, kuma mu duba mu ga irin abubuwa wato da suka fara caccanzawa a cikin PiChain Mall. Kamar yadda muke gani dai, ko da ba komi dai akwai wani canji, maybe mutane sun gani ko kuma wasu ba su gane ba. Wannan wato dai wannan art da yake zagawa na advertising, har wasu kamfanuka sun fara sa kayan su na talla. Wato shi wannan na talla ne, irin kaya wato da ake sawa na tallatawa a manya-manyan board ko billboard. So wannan shine su ma kaya da suka saka na wanda suke talle kafin a fara hada-hada ma kenan. To yanzu za mu ɗan zaga cikin PiChain mu ga menene suka kawo mana shi a na canji. So in muka tafi direct kai tsaye wato cikin wato account ɗinmu, da mu iya ganin wasu abubuwa da suka fara canzawa a PiChain Mall, saboda na fara experience haka. Wannan dai shine account ɗina na PiChain Mall. In kuka lura, ga hoto na, ga sunana a ƙasa, kuma ga zero Pi da kuma wannan koda ɗazuma zero test Pi ne. So yanzu kan ya zama mainnet, gashi zero Pi. To gaskiya wannan abu ne abun farin ciki, wanda muka duba ƙasa kaɗan kuma da mu ga metals da Pi NFT da Pi. So akan wa'innan abubuwa zan mana magana, Pi NFT wato da Pi. So muka duba wato Pi NFT, shi ma wani wato kasuwa ne kacokan da guda wanda yake ƙarƙashin PiChain Mall, wato na NFT. Wa'inda ba su gane menene NFT ba, wato kasuwa ne shi ma na hotuna, wanda kuma irin wa'innan kasuwanni suna ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwanni su ma na duniya wanda ake ji da su, kuma suke taka rawan gani wato a dukkanin wani abu na cryptocurrency, wanda hoto ɗaya akan iya sayen shi sama da dala miliyan 1, wanda ya kai at least a ce naira miliyan 700 na hoto. So kamar yadda kuke gani, ga Cpan, wato matan Nicholas, ita ma ga shi an yi NFT ɗinta, ga NFT ga na Nicholas, ga shi nan dai. Wato yadda muke gani shine kasuwan nan, wanda kuma kowanne da farashin shi. So amma dai duka gashi nan sun ce Pi NFT testnet. So su ma wannan wato testnet ne, kasuwa ne shi ma wannan wato na NFT, wa'inda suka riga suka iya art da su iya zuwa su yi su ma saka nasu saboda sayar a biya su da Pi. Wa'inda kuma suke ga za su iya saya, za su iya zuwa saya. Kuma shi wannan amfanin shi, za ka iya saya kuma ka ajiye, wato daga baya ka zo ka sai da shi ya ƙara tsada, ko kuma za ka iya yi kai ma ka saka shi saboda ka sayar kai ma, wato ka dawo mai yin NFT kenan. To gaskiya wannan ba ƙaramin abu bane na ci gaba, babban abu ne wato ƙwarai da gaske, ga especially dai wa'inda suka san wato menene ake kira da NFT. Gaskiya wannan abu ne mai matuƙar kyau da muhimmanci. So su ma kamar yadda kuke gani dai, kamar yadda kasuwan PiChain Mall yake, haka shi ma yake. So sai dai wancan wato na kayayyaki ne, wannan kuma shi na NFT ne, wanda a ƙasa za ku ga gashi nan in muka duba account shi ma, wato in baka da account ma zai automatic ya ɗauko a sunanka na can ya da komi naka na PiChain Mall, wato ya saka maka account. To kar ku ga ga Pi har guda 100, a guda 100 da wani abu, a ba wai asalin Pi bane nawa, asalin wato wannan shi ma duk suna testnet ne. To gaskiya wannan abu ne mai mahimmanci, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. A wannan ci gaba ne babba, wanda kuma dukkan wanda yake ga irin ci gaban nan gaskiya a duniya karan kanta, a ci gaba na ɓangaren irin wa'innan abubuwa, an daɗe ba a samu ci gaba gaskiya kamar yadda Pi suka kawo ba. To gaskiya wani abu ne wanda ya kamata mu haɗu gaba ɗaya mu gode wa Allah, kuma mu farin ciki kasancewar mu wato a cikin wannan abubuwa tun daga wato a farko farko ko tsakiya tsakiya kai har yanzu, wanda suka shiga su ma dukkanin wato sun yi nasara ga sosai sosai. A wannan wato bai daɗa sa na ji daɗi a raina ba, 'yan uwa, sai jiya da nake ganin wani yana kawo tallan wani abu. Tallan da yake kawowa sai yake cewa dukkanin wanda Pi ya wuce shi bai samu yayi daga farko ba, so yayi wannan. Sai na fara cewa to gaskiya mu ma an fara mun fara barin na baya da ƙura kenan.
Saboda an tafiya ya fara nisa, wasu suna ganin me yasa tuntuni ba su fara ba sai yanzu. So bayan Pi NFT kuma akwai Pi Fit, shi ma duka kasuwan ne. Wato shi Pi Fit shi ma na NFT ne, amma kuma wato sun yi shi ne Pi Fit su ma, wanda su wa'innan kasuwan su ma hotuna ne, amma yana da ɗan bambanci da wancan. Kuma su kamar sun yi wani coin su ma nasu na Pi Fit, wato shi ma coin ɗin karan kanshi zaka iya tara shi, zaka yi exchanging ɗin shi, ka bada shi a baka Pi, ko kuma ka bada Pi a baka shi, kuma zaka yi sayayyan ka da shi. Wanda Pi Fit gashi nan su ma sun ce suna mawa pioneers marhaban, kuma sun fara yin integrating ɗin SDK ɗinsu zuwa wato na Pi Network zuwa mainnet kenan a wallet. So kuma sun riga sun yi apply na Pi su ba su dama saboda su ma su fara sayarwa. So kuma suna jiran wato Pi su ba su dama ne, to sai a ci gaba da kasuwa. So in muka shiga ɗan kasuwan, gashi nan su ma yanda kasuwan yake, kun ga yanayin abubuwan, wato kun ga feed ɗin kenan, yanda su ma suke saya da sayarwa kamar irin wancan kasuwa na NFT. To dukkaninsu kusan ɗaya ne, amma dai suna ɗan bambanci kaɗan, kuma abu ne na farin ciki ƙwarai da gaske. A wannan na kawo mana shi ne saboda mu ga abubuwa da yake tafiya kuma mu gane. Dukkan wanda bai yi rijista ba zai iya shiga wato profile ɗin shi, sai ya je ya shiga Pi Fit kuma ya shiga Pi NFT saboda ya yi rijista shi ma a cikin wato wa'innan abubuwa. Ni ne naku Yunusa Boto, nake cewa da ku a kasance lafiya. Allah ya kuma ya ƙara mana.